Halin mutanen da da kullum zan tuno, domin na ƙaunar irin halinsu. Ba su san batun aikin asha ko ƙanƙani, su sai karatu ga ibada gunsu. Kuma ga sanin girman batun ilimi ƙwarai, kullum wajen ilimi su kai ‘ya'yansu. ‘Ya'yansu mata ba su tallafa ko kaɗan, kunya ya walladabi su kan rufe kansu. Kuma lokacin ba karuwai da gidan giya, in ma akwai to an yi babu saninsu. Kirki wajen matansu ya wuce lasafi, ga dai aminci ga mutunci gunsu. In sun kaje ɗakinsu ba sa san fita, don ba su san kowa isan fuskarsu. Ba su san akwai wani ma a filin duniya, ba sa gadar kowa fa sai ta mijinsu. Ba dukiya ce su take zaunar da su, sai dai amana, gaskiya halinsu. Kuma ba su yin yawo wajen aikin asha, don sun sani Allah yana duban su. Aikinsu kullum sai su kyautawa miji, ba sa bari kowa ya ɓata mazansu. In sun kaje ɗakin miji ba sa fita, sun ɗauki wannan don cikar girmansu. Wasu ma a sannan in zaman su fa ya rabu, in sun fito da wuya su gane gidansu. Sannan mazansu suna da halin gaskiya, ba sa fita yawo su bar matansu.
Saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin namu na Dauɗa Gora. Shirin da ko da yaushe kan tattauna akan al'amuran da suka shafi zamantakewar al'umma, matsalolinsu da ma yadda ya kamata abu domin warware waɗannan matsaloli. Sunana Shehu Bala Kabara, tare da Ibrahim Ma'azam Sanata a cikin wannan shiri na Dauɗa Gora.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ma saurare, a makon da ya gabata mun tattauna akan batutuwa da suka shafi zamantakewa, musamman ma zamantakewar aure, da kuma yanda a daidai wannan lokaci ake fuskantar matsala na wasarere da wasu mazajen suke yi da tarbiyyar matansu da ma 'ya'yansu. Ina ga shehi za ka ɗora kenan akan inda aka tsaya.
Za mu ɗora ne akan maganan mata ɗin, kamar yadda muka yi alkawari a wancan zaman da aka yi na cewa za mu ɗan duba abin a gurguje a tarihin Bahaushe, cewa shin wannan harkar wasarere ɗin al'adarsa ce, ɗabi'arsa ce, da kuma wannan miyagun ɗabi'u da suka shigo na keta haddan Allah da keta haddan aure da cin amana aure, shin daman cin al'adar Bahaushe ce ko kuma daga baya ya tsince ta? Duba bayan zai taimaka mana gurin getta gaba. Malam Shehu, idan ka dubi tarihin Bahaushe tun kafin bayyanar Musulunci, wato kafin karni na 10 kenan, tunda ana magana karni na 10 zuwa karni na 15, nan ne Musuluncin ya samu gindin zama kuma har sarakuna suka karɓe shi. To shekaru aru aru tun lokacin da Bahaushe yake tsantsar maguzancinsa, bai imani da Allah ba, bai san wani addini sauƙaƙe daga sama ba, za ka ga rayuwarsa a wancan lokacin, babu shakka duk irin littattafai da aka rubuta da ko binciken ilimi, za ka ga cewa rayuwarsa a wancan lokacin rayuwa ce wacce za ka ga rayuwa ce ta kara zube, a cuɗanye yake da maza da mata, babu wani bambanci da ake nunawa. Amma kuma hakan baya nuna cewa shi Bahaushen yana aikata mugayen masha'a wanda ya shafi harkar zina, ko kuma ita wannan harkar da muke magana a kanta na misali namiji ne namiji ko mace ta ne mace. San Bahaushe bai san da wannan ba. Hatta zina Bahaushe tana cikin abin da yake kyamata saboda komai. Kaga sai suka yi kama da jahiliyar Larabawa, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake karɓar mu baya daga matan Maka, yake gaya musu la yazni, cewa kuma ba za su yi zina ba. Ai kaga Hindata, Allah ya kara mata yadda, ita ta daga hannu ta ce, ai da abin da ka faɗa ya ma'aikin Allah mun yadda da shi, amma maganar zina mu fa 'ya'ya ne, kar ka manta, ka san baiwa ita ce take zina. Kaga su lokacin kwata-kwata ma jahiliyar Laraba ba su ma san cewa wani 'ya wadda ta haifi da iyayenta za ta yi zina ba, sai dai baiwa. To haka rayuwar Bahaushe take, Malam Shehu, tun a wancan lokacin gwanin ban sha'awa, bai san maganar wani abu zina ba, ya ba ta yi, baiwa ba ta yi. Bahaushe yana kyamata saboda kowane irin
Yana ɗaya daga cikin halaye waɗanda in ka yadda ka yi to har abada ka rushe
Ai ran da asirin ka ya toni ranar ma zaka mutu. Ran da asirin ka ya toni ma ranar zaka mutu. Idan kuma duk da haka, Malam Shehu, idan ka kula zaka ga suna cuɗanya tsakanin mata da maza, domin kaga wasannin dandali wanda wasu daga cikin mu watakila sun tashi sun gani, ko kuma wanda suke zuwa ƙauye. Kaga wasan dandali wasa ne wanda bayan sallar isha mata za su fito dandali tare da maza, maza su koma gefe guda su tsaya suna kallon matan nan, suna waƙa, suna tafi irin gaɗar su ta mata. Ka gane, bayan an gama wasan dandalin nan, maza za su raka mata zuwa gidajensu. Haka ranar kasuwa, tun a wancan lokacin kowane ƙauye zaka ga yana da kasuwa, yana da kasuwa wadda take ci mako mako. A wannan makon na kasuwa, duk sanda aka ce maka an yi sallar la'asar, to a sannan ne samarin Hausa za su ci kwalliyarsu su fita bakin kasuwar inda za su haɗu tare da matan nan. Kaga suna wannan yawari da wuce yana zance, saboda in mata tun a lokacin su ne suke kai talla na abubuwan da za a siya. To a nan ne kowa zai samu tasa a yi zance. Idan an fahimci juna kuma sai a yi abin da ake cewa tsaranci. Tsaranci shine budurwa ta gayyaci shi wannan bahaushen ya tafi har gidansu, su je su kwana suna zance a cikin hasken farin wata, kwana cir, kuma ba abin da zai gudana tsakanin mace da namiji. Ka auna irin wannan a wannan lokacin, shine tsaranci. Sannan kuma shi ko ita ta ko kuma shi bahaushen, idan saurayi bai je gidan yarinya ba, yarinya ta tashi ta zo har gidansu domin ta gabatar da kanta zuwa ga iyayensa. A nan za su kwana suna tsarancin. Tsaranci ana fara shi ne tun bayan sallar, ya sunanta, isha, lokacin ba sallah, amma haka za ka kidaya lokacin har zuwa lokacin da gari ya yi almuru, a kawo masa abinci ya karya, sannan ya koma gida, ya koma ya raba baccinsa, ita ba ta raba baccinta. An san wanda aka ga yana bacci a lokacin bai tafi gona ba da safe, to wannan fa yayi tsarance jiya. A wannan sananniyar al'adar ta tsarance ba za a taɓa kusantar mace da namiji da sunan jin daɗi ba. Ka fatina abin da nake gaya masu sauraron mu, lokacin babu addini, babu shi. Haka sharar datsa, bikin sharar datsa wanda ake cewa kalankuwa, wanda shi ma kaga al'adar Bahaushe ce a lokacin, zuwa aiki a kwana ana kiɗa, ana rawa a gwamutse tsakanin mata da maza. Amma gabaki ɗaya ba sa wannan abin. Me yasa? Ta ina muka samu tabbas ba sa wannan abin? Shine tsafukan da Hausawa suke bi a wancan lokacin kafin zuwan musulunci. Kowane tsafi ya tanada hanyar da ake bi gurin tantance macen da ta taɓa zina kafin a mata aure. Misali, tsafin uwar gona. Kaga tsafin uwar gona, sai an zo an gama shirya biki tsaf, a ranar bikin za a zo da wannan yarinyar da tarame guda uku da ɗan akuya. Wani zai za a kife turaman, wani zai riƙe kafafuwan ɗan akuyan, sannan wani kuma zai riƙe kansa. Ka gane? Sannan wani zai zo tsakiya kuma zai tallafe shi. Sannan a zo da yarinya gaba ɗan akuyan, a tambaye ta a ce, "Kin taɓa sanin ɗa namiji?" Idan yarinyar nan ta ce bata taɓa sanin ɗa namiji ba a rayuwarta, za a zo da wani rantsatsen takofi na tsafi, za a sara wannan ɗan akuyan. Idan daga sai ne bai taɓa sanin ɗa namiji ba, ɗan akuyan a take zai rabe gida biyu. Ka fahimta? To shine sai a yi ta manna a ce wannan yarinyar ta kai. Shikenan, wani abin ya zama abin alfahari gare ta da danginta. Idan ku ta taɓa sanin ɗa namiji a wacce rayuwar tata, ana sara wannan ɗan akuyan ba zai rabe ba, ana ƙara sara shi ba zai rabe ba, sai ta faɗi ta mutu. Shikenan, wannan abin ya zama abin kunya, abin kwatance. Wallahi sai dai danginta su tashi su bar wannan garin. Wannan fa ina gaya maka tun kafin zuwan addinin musulunci. Masu bin tsafin warkura, haka masu bin tsafin bagiro tun a wancan lokacin, su kuma za a samu ɗan akuya ne, a samu zakara, a samu ƙwaryar giya. Sai ranar da za a ɗaura auren, ba za a ɗaura ba, za a tambayi mace, in ta tabbatar cewa ba ta taɓa wannan abin ba, za a ɗauki wayannan abubuwan guda uku a kai su inda bagiro yake tsafinsa. Gidan bishiya ne, gidan tururuwa ne, shuri ne, za a ajiye su, kowa ya tafi. Gobe da safe sai a dawo. Idan an zo an tar ɗan akuya ya mutu, zakara ya mutu, an shanye giya, to bagiro ya karɓe ta kuma ya tabbata bata taɓa yin zina ba, sai a ɗaura aure. Idan an zo an tarar ga baki ɗaya suna nan, to fa wannan yarinyar ta jawo iyalinta bakin ciki, ta jawo musu takura, kuma ba za ta wuna ba a wannan ranar, za ta faɗi ta mutu.
Saboda bakin ciki.
Saboda bakin ciki. Tsafin kurmawa, wanda ina ga har yanzu akwai ragowar kurmawa a cikin a garuruwan Hausa. To su lokacin yadda suke nasu, su dan kuikuyo ake samu da rago. Ka gane? Dan kuikuyon nan da rago, za a tambayi yarinya, ana gobe za a daura auren, za ta ce ita fa bata taba yi ba. In ta taba yi ki faɗa, za ta ce ba taɓa yi ba. To sai a yanka ɗan kuikuyon nan, a yanka ragon nan, a haɗa naman, a cakuɗa, a soya, a tara taron jama'a, ajiye mata a gabanta. Za ta ringa ɗaukan naman ragon nan tana ci, tana gane shi, za ta iya tantance shi, ta ringa ci idan ba ta taɓa yin zina ba. Idan kwa ta taɓa yin zina, tana jefa hannunta tana ɗaukan wannan naman, Na kare, za ta faɗi ta mutu.
Na kare.
Idan ku ta faɗa tun kafin a yanka ta ce ita taɓa yi, to shikenan, baki ya watse, taro ya watse, za a ɗauki kare a bata. Shine zaka ga mata suna kiwon kare a wancan lokacin. A ƙasar Hausa duk macen da aka ganta tana kiwon kare, to wannan macen ta taɓa yin zina kenan, har ta gama rayuwarta ta koma ga Allah, babu wanda zai kusance ta, babu wanda zai shawara da ita, babu wanda zai je tare ta, domin me? Ta taɓa yin kiwo, an ga tana kiwon kare. To ka kallo na kyakkyawar ɗabi'ar da Bahaushe yake gudun aikata irin wannan masha'ar kafin zuwan fa addinin Musulunci. Wani ya min magana cewa irin wa'annan tarihin da muke bayarwa yana ba shi daɗi, amma kuma yana so ya san guraren da muke iya samu su. Wasu zaka ga littattafai ne, wasu kundin bincike ne na ilimi. Yanzu kamar wannan bayanan gabaki ɗaya zai iya samun sa a Dangantakar Al'ada da Addini, Tasirin Musulunci a Ƙasar Hausa, wanda malamin malaman Hausa marigayi Muhammad Sani Ibrahim ya rubuta a kundin digirinsa na biyu a 1982. A nan zai samu wani cikakken bayanin na rayuwar Bahaushe tun a wancan lokacin har zuwa, in ya duba shafi na 160 zuwa shafi na 174, duk zai samu irin waɗannan bayanan da muke yi. To kaga Malam Shehu, abin da zai baka sha'awa a rayuwar Bahaushe a wancan lokacin shine rayuwa ce wacce aka yi ta cike da tsafta da taka tsantsan da kiyaye haƙƙin matuci na mata, tamkar irin wacce rayuwar ta ba
Tare da zaka gama babu addini.
Babu addini, babu Allah. Tunda kaga shi addinin Musuluncin nan a daular Borno ana magana ya zo ne a ƙarni na 10 zuwa ƙarni na 11. Daular Katsina ana magana ya zo ne a ƙarni na 13. Kano kuma in ka ɗauki magana zuwan Wangarawa, za ga ƙarni na 13 ne zuwa ƙarni na 15. Sai isa masana tarihi suka haɗe cewa addinin Musulunci a ƙasar Hausa daga ƙarni na 10 zuwa ƙarni na 15 ya samu tushen karɓuwa. To fa bayan addinin Musulunci ya zo, a haka Hausawa suka ci gaba da kyakkyawar ɗabi'a su da taka tsantsan da aiki da irin wannan dokokin. Yasa a lokacin Hausawa ba za su taɓa mantawa da sarakuna irin su Muhammad Rumfa ba na nan Kano, ka gane, ko irin su Idris Aloma, ko irin su Sarki Askiya, wanda sun ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske gurin kiyaye kyakkyawan al'adun can na Bahaushe wanda tun kafin zuwan Musulunci yake kansu. Sannan kuma ya zo ya gwamutsa su da addinin Musulunci, domin yanzu ya san akwai Allah wanda yake sakamako akan aikin da aka aikata. A haka aka ci gaba da tafiya a ƙasar Hausa har zuwa lokacin da al'amura suka fara taɓarɓarewa saboda yaƙe-yaƙe da suka sha kanmu na magana ƙoƙarin mulki da ƙoƙarin ƙwace wata ƙasa. Wannan yaƙe-yaƙen ne suka sa sarakuna suka fara sakin hanya. Dama an ce sallah daga liman take ɓaci. Sarki zai fara sakin hanya, yana neman abubuwan da zai mulkinsa zai dawwama. Shine fa sai aka fara koma wancan tsafin. Sai mutum ya fara koma tsafi, sai ya fara koma bokanci, sai kuma malamai makiya Allah suka fara fitowa. To kuma sai mulki ya fara dagula, harkar noma ta fara lalacewa, saboda mutum yana tsoron kada ya fita noma a kawo masa farmaki ko a kama shi ya zama to bawa. Harkar fatauci ta fara ja baya. To shine fa ƙasar Hausa ta fara samun matsaloli, saboda wancan matsalar da aka fara samu daga sarakuna. Sai kuma wancan sarakunan da ya na wancan lokacin, Malam Shehu, suka fara maganar kwaci na kawai idan suka ga mace ta yi musu sai a ƙwace ta. Musamman Fulani su suka fi kowa shan wahala a irin wannan lokacin, saboda su ne dukiyarsu a fili take, da shanunsu da matansu a fili suke. Shine aka fara magana kwacen mace, aka fara magana irin wannan keta haddin, aka fara magana mantawa da dokokin Allah. To shine fa lamura suka fara lalacewa har zuwa bayyana Shehu Usman Dan Fodiyo. Kaga lokacin da Shehu Usman Dan Fodiyo ya bayyana ya fara jihadin sa, in ka na kallon littattafansa zaka ga akan abubuwan da yake ta kira kenan, na a daina maganar zalunci, na a daina maganar shiga haƙƙin mata, na fitan mata barkatai. Saboda me? Duk wannan lokacin lamari ya lalace. Sai isa zaka ga jihadin Shehu Dan Fodiyo, Fulani sun amsa mai sama da kowa, saboda su ne suka fi kowa shiga zalunci da wancan kwacen da ake na mata da dukiya a wannan lokacin. To kaga daga inda lamarin da rayuwar Bahaushe ta fara shiga tsaka mai wuya kenan. To bayan Allah ya tabbatar da jihadin Shehu Dan Fodiyo, sai kuma aka fara samun gyara. Kaga maka ƙara koma kan sawun mu kenan. In ka kalli Sarki Usmanu da ya zo da tutarsa Kano tun a shekarar 1807 zuwa shekarar 1919 har zuwa lokacin mai martaba marigayi Khalifa Muhammad Sunusi na ɗaya, zaka ga duk wannan lokacin sarakunan mu sun tsaya matuƙa da gaske gurin kiyaye irin wayannan abubuwa. Amma lokacin da Turawan mulkin mallaka suka fara nuna tasirinsu tun 1903 kenan, a haka suka yi ta fafutuka da wannan sarakunan har zuwa lokacin mai martaba Muhammad Sunusi na ɗaya. Shine lokacin da ta tabbata an kakkaɓe komai da komai daga hannun sarakuna, saboda lokaci ne da siyasa ta zo, lokaci ne aka nemi yanci, lokaci ne aka nefo, lokaci ne ma ya zama to burgewa da binni shine ka zo kai tawaye, ka juya wa sarakuna baya. Ka Da haka wannan lokacin sai ya zamto rayuwar Bahaushe ta zo da wani irin salo. Marigayi a wancan lokacin a tarihinsa zaka ga yadda ya sha fama da ƙoƙarin daidaita al'amura, da ƙoƙarin hana zubar da jina ne na tsakanin 'yan siyasa, da ƙoƙarin hana mata masu masha'a, kai har doka ya fito da ita a lokacin saboda matan da idan sun ci gado suke zama a gidaje. Sai mace kaga tana tunƙaho tana ai gadon gida ta ci, sai ta zauna a gida ba miji. Yace kwata-kwata in ba ɗauki wannan matakin ba zai hana ba mata gadon gidaje a lokacin. To kaga duk wannan mataki ne da wannan sarakunan suka yi ta iya bakin ƙoƙarin su na su ga sun kiyaye mutuncin al'umma, sun kiyaye addinin ta, amma saboda tasirin siyasa da tasirin demokuraɗiyya da tsauran kai da mulki ya zo da shi a wancan lokacin, ina ba su iya samun cimma wannan burin ba. To kaga 1960 shine lokacin da waƙoƙi a ƙasar Hausa suka ci ganiyarsu, su gurmi, su garaya, su kalangu, su malmo, su waye. Domin me? A lokacin an saki mutane. To kuma duk inda ake wannan kaɗe-kaɗen za ka ga da mata ne da maza, za a yi kiɗa, za a yi rawa, kuma ga Turawa sun zo mana da sigari gashi. To kaga lokacin sai abubuwa suka fara taɓarɓarewa. Zuwa kuma 1970, kaga dai tafiya tana tafiya. To lokacin kuma tasirin fina-finan Indiya suka fara shigowa, suna ɗauke hankalin maza. Sai ya zama to burin namiji shine lokacin ba ya zauna a gida ya shirya da matarsa ba, a'a, ya tafi sinima, ya je ya ga allo. Shine zaka ji ana cewa ga mijin Hotiho, ga mijin Shema, ga mijin wai da a ƙasar Hausa aka ringa irin wannan, wanda zaka ga wani yana nan ya mace kadai akan wata yar Indiya da yake so. Sai muka fara fita daga cikin harkar matanmu zuwa da 980. To a lokacin ne kuma aka fara rubuce-rubucen zube na littafan Hausa, littafan soyayya. To kuma a lokacin su ko matan mu da suka ɗanyi boko a lokacin, sai kuma hankalinsu ya fara tafiya, sai suka fara fahimtar ga wata sabuwar rayuwa wacce za su ɗauke ta daga cikin littafi. Ka gane? To wannan abin haka ya ringa musu tasiri a rayuwarsu da rayuwar aurensu har zuwa 1990 zuwa shekarar 2000. Shi kuma lokacin yan fina-finai suka samu gindin zama.
To fa.
Shine aka fito da maganar kiɗa da waƙa da rawa da wane ne da sauransu. Ka fahimta? Shi wucin soyayya ta 1980, abin da littafin Hausa saka mana, kaga ai magana ce ta rubuta wasiƙa: ya marurin zuciyata, ya alƙadarin zuciyata, ya ka tafiyalar zuciyata, da irin abubuwan da matan ba suka ringa yi kenan a wancan lokacin da samari. Amma da fina-finai kuma suka zo, sai kuma aka fara maganar waƙe-waƙe, sai aka fara maganar zance mai dogon zango, wanda kuma wannan zancen ya fita daga layin irin wancan zantukan namu na baya. To da shekarar kuma 2000 ta zo, sai kuma aka fara zuwa da maganar gala, maganar rawa. Kaga saurayi ya yi kwalliya ya tafi gala, ya je ya tsaya yana kallon yan mata suna gala, suna mami na rawa. To daga kuma wajen abin da ya kawo maka zuwa shekarar 2010 zuwa shekarar 2020, sai wannan salula. Ita kuma daga sanda salula nan ta zo, sai ta ɗauki hankalin mutane gaba ɗaya daga kan wayancan abubuwa, ta ruguje dukkanin wayancan tasirin da ka sani. Saboda kai tsaye za ka yi magana da mutumin da yake America, kai tsaye za ka yi magana da mutumin da yake India. Da haka sai ka ga matanmu manya da yara da dattijai da samari, kawai ba abin da ake yi sai tattaunawa ta wasu abubuwa da za su lalata tarbiyya, ta wasu abubuwa da za su shiga cikin rayuwarmu, ta wasu abubuwa da za su ruguje al'adarmu da tarbiyyarmu. Ragowar mutane da suke a yankoki daban-daban suna amfani da wannan wayar, wasu gurin ci gaban ilimi, wasu gurin bunƙasa. Amma mu al'ummarmu, abin takaici, ko da bincike kai akan wani irin shafuka aka fi ziyarta, sai kaga duk irin wannan shafuka ne da suke irin wannan abu. Ka fahimta? Su isa a bayanin da muka yi, muka nuna yadda ita wannan harkar wayar ta zamto sinadarin da yau abin takaici a ƙasar Hausa za ka ga mace ta nemi mace ya zamto al'adarmu, namiji ya nemi mace, mace yar shekara 40, yar 50, ta ci amanar gidanta, ta ci amanar 'ya'yanta. Da irin bayanan da aka turo mana yanzu a tattauna wannan da muka yi da lambobin da muka bayar, zai nuna maka cewa muna cikin wani mawuyacin hali. Sai yasa babban kiran da muke da duk mutumin da yake da mata, yake da kanne a ƙarƙashin sa, wallahi ya riƙe amana, ya riƙe amana, ya ji tsoron Allah, kuma ya zuba ido akan abubuwan da muka lissafa a wancan shirin namu na mu'amalar da mata suke a wani lokacin da mun basu wasu rairai, mun bar tarbiyyar su a hannun waya, mun bar kuma su a hannun waya, mun ba alƙiblar su a hannun waya. Da haka suna amfani da wayan nan gurin shiga group group da tura hotunan ba tsaka ga mace wai abin da za ta fara tura namiji shine ta fara nuna mata sassan jikinta, ko ta nuna mace wata sassan jikinta, ko mace ta tashi ta tafi gurin ƴan uwarta.
Hakan shine wayewa.
Shine wayewa. Ko wai yau mace tana ganin birgewa da waya shine mace ta shiga cikin wannan harkar ta mace ta nemi uwarta mace, in ba ta wannan ba bata waye ba. To kaga duk wannan sai mu ce waya bata kawo mana wani alkhairi ba a ƙasar Hausa. Wannan shine dan tarihin da muka ce za mu yi a matsayin shimfiɗa da wannan zaman. Mu dan duba sakonnin masu sauraro kafin mu dora.
To, daga sakonnin da muka fara cirowa, akwai saƙonni da masu saurare suka turo mana.
Akwai Abdul Gemu Kazawa Minjibir yake cewa, salam shirin Daudar Gora, a gaskiya tsakanin mata da rashin kularsu na shige da ficensu, mu maza mun sakar musu. Idan muna so mu zama ciki lafiya baka lafiya a lahira, kai har ma nan duniyar, wallahi sai mun kula da mu'amalarsu. Allah ya sa mu dace ya shirya mana matayenmu. To kaji wannan. Kuma wannan ya ce, salam, kwaɗayin iyaye da rashin kulawa sosai shine ya janyo tarbiyya ta lalace. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma ya ce, Arewa Rediyo, ina muku sallama. Batutuwan da kuke tattauna a kansu abubuwa ne masu amfani ga al'ummar mu. Allah dai ya saka da alheri, daga Imran Abdulkarim Sheka Bus Stop. Wannan kuma ya ce, hakika muna jin daɗin shirinku, Allah ya saka da alheri, Bashir Isa da Wanau. To shi ma dai wannan fatan alheri ya babu suna. Wannan ya ce, Arewa barkanku da aiki, gaskiya maza sun yi wa sarere da mata, sai ka ga mace wai sai ta fita za ta nemi abin da za ta ci, mijinta ba ruwansa, shi dai abin da ya sani kawai buƙatarsa. Maza ya kamata mu gane matanmu da 'yan iyayyenmu amana ce a wajenmu, kuma Allah zai tambaye mu. Ku tashi lafiya, daga Halifa Lawan Isa Makoɗa.
To Malam Shehu, kafin mu koma, akwai ɗimbin saƙonni da muka samu ta wasu. In baka manta ba, mun ba da lambar 070 38617272, muka ce a turo mana saƙonni akan abubuwan da muke tattaunawa. Kuma kawai abin da muka ce a turo saƙon wasu ban da kira, kuma wallahi an yi wannan ƙoƙarin.
Alhamdulillah.
To kaga mutane sun ji faɗan da kake ta yi. To idan na tattare ƙorafe-ƙorafen da ake ta yi, shine daga ciki matsalolin da mata, iyayen mata suke ta kuka akai, shine akwai harkar nan ta ciyarwa. Wasu mazan ba sa ciyar da su, wasu mazan suna ba su abin da baya gamsar da su, wasu mazan suna hana su ciyarwa, amma kuma suna ji za su ɗauka su kai wa wata mace. Ka ji rashin adalci, budurwa fa. Ko wata da ta turo min yadda ta sha gani da irin dambarwar da take tsakanin mijinta, wanda gata amma kuma ya je yana kula wasu matan. Wata ta ce malami ne ma, malamin islamiyya ne, ta ce kai wasu abubuwan ba za ma su faɗa a rediyo ba. To nan gun abin da muke so mu kira akan harkan maza shine su sani ciyar wannan fa shine wajibin su na farko da aka dora musu akai. Shine Allah ya ce lu yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah.
Gaskiya.
Mai wadata ya ciyar daga cikin abin da Allah ya bashi. Haka nan wanda yake cikin matalauci ya ciyar gwargwadon yadda zai iya, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah baya dora wa rai sai abin da za ta iya. Amma fa Allah ya ba wa maza tabbas cewa sai yaji Allahu ba da usrin yusra. Tabbas Allah zai sa sauƙi ya biyo bayan duk wani tsanani. Da haka alama kana cikin takura, kana cikin rashin samu, matuƙar baka tozarta iyalinka ba, ka ci gaba da ba su, to Allah ya baka tabbas cewa to wallahi zai buɗa maka. Wannan ka'ida ce. In kana da shi kana ciyarwa, baka da shi dan abin da ka samu zaka iya ba su, to fa Allah ba zai baka cikin talauci ba. Amma idan zaka ringa zaluntar su, to ka jira bayan abin da zai maka. Wannan ittifaqan ne, kamar yadda Ibnu Qudama yake faɗi cewa ittifaqi ne na malamai gabaki ɗaya akan wajabcin ciyar da mata. Sannan man shi akwai wanda suka yi mana korafi akan yanayin zamantakewar su, ka gane, maza ba sa karrama su, ba sa karrama su. Akwai wacce ta yi min magana, wallahi mijinta duka yake mata, duk sanda zai rice sai ya zama mata da jini. Kuma shine ba shi da gaskiya akan laifi ko akan in ta ga abu zai tozarta ta. Akwai wanda ta yi magana akan matan akan sha'anin buƙatar ta ta ya mace, ka gane, har ma gaya mata yake wai dole ne, wai dole ne da haka ki fita daga harkata. Akwai wanda ta yi magana cewa mijin nata saboda zalunci sai wata 2 wallahi bai saurare ta ba, amma kuma yana fita yana sauraron wasu mata a waje. To kaga tun a wancan zaman mun kawo ayan ta suratul Nisa'i da Allah yake cewa ashiruhunna bil ma'ruf, ko yi musu kyakkyawan mu'amala. Me yake kyakkyawan mu'amala? Ka karrama su, ka jibinci lamarin su, ka ringa bibiyar damuwar su, ka ringa yin haƙurin zama da su, ka dinga raha da wasa tare da su. Ka fahimta? Wannan shine abin da zai kiyaye maka matarka zuwa ga tsallaka tarkon shi dan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, cikin hadisin Imam Ahmad ta ci manzon Allah sun an taɓa yin tafiya, yasa mutane suka yi gaba, ya ce su tsere shi da ita. Bayan sun yi wannan tseren, saboda yanayin jikinta, ka san siririya ce, ta zo ta wuce shi a gudu. Bayan an kwana 2 ta yi kiba sosai, an koma Madina kenan, sai manzon Allah ana wata tafiya sai ya ce a ƙara yin wannan tseren. Sai ta ce a'a, kar ai, saboda in ta san ta yi kiba. Da haka ana yin wannan tseren sai annabi ya wuce ta. Sai ta shiga damuwa, sai ya ce mata to ai fa Hadhihi bitilka, ai ɗaya da ɗaya kenan. Kin ga wancan lokacin kin min, yanzu ni ne miki, kin ga yanzu an yi duro.
Kenan an yi duro.
To kaga har irin wannan wasan Eh, kaga har ana irin wannan wasannin da sakan masa jiki.
In ji yan bal ko?
Sai yasa Annabi ya ce babu yadda za a yi mumini ya ki mumina, domin matarka idan ka ki wani abu tare da ita, to ka tana kuma akwai wani abu da ta maka na kyautatawa. To kaga wannan shine kiran ga matan da suka yi ta korafin cewa ana ba a masu kyakkyawan mu'amala. Sannan akwai wanda ba sa ba su kariya daga cuta. Mace za ta kamu da rashin lafiya, ba abin da ya shafe shi, bai san maganinta ba.
Wallahi malam, mun samu irin waɗannan matsalolin. Akwai wanda idan matarsa ba ta da lafiya ma sai ce ta tafi gida a yi mata magani.
To wallahi an kawo mana irin wannan, hatta wannan cizon sauran da maganar wannan, wajibanka ne ka san hanyar da zaka kiyaye mata wannan, ka zira ido ka tabbatar an sa net, ka zira ido ka ga cewa net ɗin nan ba mai kula ba ne.
Akwai wata mata da aka taɓa kawowa asibiti malam, malaria ce da typhoid, sai da ta ci ƙarfinta. Yan uwanta suka kawo ta asibiti tare da mijinta. Wallahi ana shiga 'yan mintuna kawai matan nan ta mutu.
To.
Yan uwa, likita ya fito ya ce ai Allah ya mata cika, sai dai ku ɗauki dangana. A nan wajen suka ɗebo itace suka bi mijin a guje za su hallaka shi.
To.
Shine aka tare su ake tambaye su me haka, suka ce ya kashe mana yar uwa.
To.
Ya ce kwananta nawa tana rashin lafiya, tun tana masa magiya ya kata asibiti har sai da ta dawo ta kasa magana, tana rarrafe a cikin gida.
To akwai wacce ta yi magana typhoid sai da ya tsinka mata hanji, shi bai taimaka mata ba. Shi kuma ba wai abin takaicin ba wai magana ba shi da abin yi ba ne, yana da shi. Akwai wanda shi ko ba ruwansa da mutuncinta, zai bari makota
In ba ka da abin yi ka sauwaƙe wa 'yar mutane.
Yana da shi. Kawai tsabagen wulakanci ne da zalunci, ba zai kiyaye mata mutuncinta ba. Akwai wanda ta yi wannan korafin daga makota, daga yan unguwa. Karamin yaro zai iya zuwa gidansa ya ci zarafin matarsa, ba abin da ya shafe shi. To kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne. Sannan akwai wanda ta yi kuka akan magana ilimin addini. Ilimin addini ba abin da ya shafe shi da ita, bai yadda ta je karatu ba kowane iri. Kuma akwai wanda ta ce min sai da suka yarjejeniya da iyayenta.
Ba kuma shi da shi balle ya koya mata.
Sai da suka yarjejeniya da iyayenta akan ci gaba da karatu. Yanzu duk kannanta sun ci gaba da karatu, sun gama digiri, amma shi ya ki yadda ta yi. Kuma yana da halin, kuma a da kafin ya auro ta sai da ya faɗa wa babanta cewa zai wannan. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfusakum wa alaikum nara, ku tseratar da kanku da iyalanku daga shiga wuta. Shi yana iba littafai ya tafi ya je ya nemo karatu, amma ita ya kiya bata ta yi. Kuma ita in ya zauna zai biya mata, ya ce ita da kikiya ce, ai ba ta ganewa.
To ba sai batta ta je gurin waɗanda za su yi haƙuri da ita.
Wanda za su yi haƙuri da ita, wanda za su yi haƙuri da ita. Ka fahimta? To kaga sai ka kasa gane wani irin al'ada, ko kuma wanda malam ta yi mana magana cewa mijinta ba wanda ya fi shi fita sallah, idan an kira sallah zai fita sallah, amma wallahi ba ruwansa da ibadar ƴaƴansa, da su yi alwala, da su yi sallah, dukkan wannan abun ba matsalarsa bace, bai shafe shi ba. To kaga sai ka kasa gane shi wace irin ibada yake.
To fa.
Allah yana ce mana wa amra alaka bis salati wastabir alaiha, ka umarci iyalinka da sallah kuma ka nace ka yi haƙuri, saboda ka tsaya su yi alwala, ka tsaya su yi sallah, ka tsaya su yi karatun alkur'ani, dole sai ka sa haƙuri. Wallahi malam babu ruwansa da wannan, shi kansa kawai ya sani, bai san sha'anin ƴaƴansa ba, bai san sha'anin karatunsa ba. Hatta magana kuɗin makaranta, matar ce take yin sana'ar taro da kubo, tana yin kitso, tana zuwa tana. To ku maza me za ku gaya wa Allah? Yanzu ana ta kukan cewa bala'i ya shigo, corona ta shigo. Yanzu irin wannan zaluncin da wannan danna haƙƙin matan da muke kadai bai isa Allah ya jarrabe mu ba, bai isa mu samu kanmu a cikin irin wannan halin da muka samu kanmu a ciki ba. Kalli harkar nan ta rashin adalci, harkar nan ta rashin adalci, mutumin da yake da mata sama da ɗaya, wallahi malam akwai wacce ta gaya mana cewa shi mijin nasu bayan ya auro ta mata, su biyu ne, ya auro ta uku, shi ma ita wannan mata ita ta sa sharaɗin cewa ba ta yadda ya ƙara kusanta ko ɗaya daga cikin wancan matan guda biyu ba. Kuma aka tafi a haka. Kuma duk sanda zai kusance ta, ta ce sai dai su zo su yi mu'amala a tsakar gida. A haka ta ce sai dai su kwashe ƴaƴayen su kai su ɗaki su kulle, saboda ƴaƴayensu suna so su ce me ma yake faruwa, su kuma suna da baya saboda kar ƴaƴayensu a koya musu wani mugun abu. Kuma haka yake A tsakar gida a haka suke.
tsakar gida.
Mato kazantar ta wuce duk inda kake zato. Hadisin Imam Ahmad, Annabi ya ce mana duk wanda yake da mace sama da ɗaya ya ji tsoron Allah ya adalci tsakaninsu, domin ranar kiyama zai zo da kafaɗarsa guda ɗaya a shanye, zai zo da shanyayyen ɓarin jiki saboda rashin adalci. To duk irin wayannan abubuwan maza ba ma iya kula da su. Malam shi akwai wanda kuma abin takaici suka turo mana saƙonni akan zalunci, namijinsu ne zai lallaba ya cinye musu rabansu na gado.
Inna lillahi wa inna
Zai lallaba a raban gado, ya tsaya mata ya karɓe kuɗin ya zo ya hauyansu. Akwai wanda kuma dukiyarta idan aka yi ciniki ko aka yi kasuwanci shi zai karɓa ya cinye mata. Akwai wanda shi yake karya mata jari.
Ya ilahil alamin, ina mutane suke so su sa kansu?
Da kuma waɗanda ba za su je su yi sana'a ba, sai dai su zo su yi ta ɗiban kayan ɗakin matansu suna siyarwa.
To kaga me mutane suke so su sa kansu a cikin wannan? Sannan an mana magana akan ƴaƴaye, irin yadda ake zaluntar ƴaƴaye da yadda ake danne musu haƙƙinsu. Wannan ba za mu iya sa shi a cikin wannan shirin namu ba, sai dai a shiri na gaba in Allah ya da wannan topic din shi za mu tattauna akan su kuma ƴaƴaye ya kamata mu mu'amala da su. Amma kiran mu na ƙarshe kan mu rufe wannan topic din shine maza su sani matan nan amana ce da muka je muka karɓe ta a hannun iyayensu. To dole mu riƙe wannan amanar, cin su, shan su, tufatar wasu. Tun kafin ka ɗaura aure sai da aka sa maka wannan sharaɗin, sannan waliyanka suka amsa, sannan ka karɓo. To kadda ka zauna ka ci amana suka ɗauka ka ci banza. Sannan akwai abin da, Malam Shehu, mace ba zama za ta yi ba har sai bakin ciki ya kashe ta ko jininta ya hau. Akwai abin da idan ya gagara za ta gaya waliyanta, a zauna a tattauna a warware. Qur'ani ya zo da wannan, hadisi ya zo da wannan. Akwai abin da zaluncin da ya kai kuma sai an shiga, sai an je ga hukuma, kamar wacce ta yi mana maganar wacce zai aura, tana gaya mata cewa sai ta kashe ta, sai ta halaka ta, tana turo mata saƙonni. Sannan kuma ta gamu da ciwo wanda tana fita da gudu, kuma tana cewa eh lallai ita ce ta sa mata wannan ciwon, tana rubuta mata. Kaga wannan dai tana da hujja wanda ya kamata a ce ya kamata a ɗauki tsatsarin mataki.
kuma a ɗauki kwakwaran
Da haka iyayenta wai suna cewa ya haƙuri kuma mai wuciya ne ta ci gaba da zama a gidan mijinta. A'a, dole ne sai ya ɗauki mataki. Domin me? Tana magana cewa ita ce ta jefe ta, ita ce ta sa mata, kuma ta turo mata sako gashi a rubuce. To kaga a nan gun hukuma tana da haƙƙin da za a sanar da ita ta ɗauki matakai. To wannan shine babban abubuwan da muke so. Duk wanda suka turo mana tambaya ta WhatsApp, mun haɗe tambayoyin ne saboda ba zai yi mai ta cewa wane ya ce kaza, wani ma baya buƙatar ya faɗi suna. Akwai wanda kuma suka ringa shiri yayi ya ƙayatar yayi waye, wannan kaga Yabawa suka yi.
yabawa ne.
Akwai kuma wanda suka yi tarin tambayoyi wanda wasu gashi yadda muka dan babba su amsa haka, wasu kuma tambayoyin idan muka ci zamu bayar to sai dai fa in shirin namu gabaki ɗaya zai koma magana ne akan zamantakewa ta aure.
Gaskiya ne.
Ka gane? Wanda idan muka ce za mu yi shiri 10 nan gaba muna ba da wannan amsar, wallahi tallahi ina so in gaya maka ba za mu iya gama ba.
Ai malam, ina ga tun da shi wannan shiri na zamantakewa abu ne mai faɗin gaske, kuma kusan taken shirin kenan. Ina ga ba laifi wasu idan an zakulo tambayoyin da suke da ma'ana an ɗan bubbuɗa musu su. Tunda dama zamantakewar tana nan dai, ita kullum a cikinta ake.
To akwai wanda kuma suka ringa ba mu labararraka na tashin hankali.
An yi kaza, an yi kaza.
Wanda wata da kanta za ta ce ita ta san tana keta haddi kaza, ta san tana cin amana kaza, wasu sun kasance suna kaza. Wani kuma ya ce ya san an yi kaza. Duk wani labarurruka ne da ya tabbatar da maganganun da muka yi. Akwai kuma wanda su suna shirin tuba ne, amma kuma za su yi tuban za su koma, za su yi tuban za su koma. To su wannan idan suna jin mu, akwai shawarwarin da za mu ba su na hanyoyin da za su bi su yi tuba, kuma insha Allah Allah ya karɓi tuban su kuma su ban kwana.
Ai ina ga malam kaman waɗannan suna da buƙatar taimakon gaggawa.
A suna da buƙatar taimakon gaggawa.
To ya kamata a yi ƙoƙari a fara ba su mafita ko da ɗaya biyu ce kafin a ci gaba.
Wannan mun gaya musu akwai magana sharɗin tuba wanda mai ahalar ya faɗa. Ka gane, na farko an nadama alama fata.
Ƙwarai kuwa.
Ya niyyar yayi nadama akan dukkanin irin abubuwan da Da suka wuce.
Ya wuce.
In ya tuna su ma ba daɗi yake ji ba, a'a, yana cikin takura ne da kuncin zuciya. Sannan kuma ya niyyar wanda ya ta Allah ya uda ila zambi fi ma baqi min umri, ya niyyar cewa ba zai ƙara aikata wannan abin ba. Ka gane? Sannan wa ayyatu da kalmasiya, ya bar wannan abin daga sanda ya ji wa'annan bayanan, ya bar wannan abin.
Fi sa'ata.
Fi sa'ata in kana mutal bisan biha. Ka gane? Ya bar wannan abin Cikin lokacin,
cikin lokacin da yake jin daɗin sa, ba sai ka tsufa ko wani abu kaga ka kasa.
ba sai ka tsufa. To ai wasu ma tsofaffin ne malam. Wasu ma sun tsufa. Wata ta ce mana tana da 'ya'ya da jikoki, amma kuma har yanzu tana irin wa'annan abubuwa. To kaga idan mutum yayi wa'annan abubuwan, zai iya mana magana ta WhatsApp ɗin, za mu turo masa wasu addu'o'i wanda zai tsaye a kansu. Za mu iya bashi ma wata takarda da zai photocopy ta, ko kuma mu turo masa kofin takardar da kansa, wanda addu'o'i ne zai ringa tufawa a cikin ruwa. Zai haɗa ruwan Zamzam da ruwan rijiya da ruwan kogi, duk ruwan nan da Allah ya ambata a cikin Alkur'ani guda huɗu. Kaga ruwan rijiya, ruwan sama, ruwan Zamzam, idan aka haɗa su aka tofa, insha Allah duk irin wa'annan ɗabi'ar ta mutum yana harkar mata ya kasa rabuwa da ita, ko mace da take neman mata tana so ta rabu da harkar ta kasa, matakar ta ci gaba da yin wannan abun kuma ta yi wa'annan abubuwan, kaga guda huɗu kenan, insha Allah muna sa ran za ta rabu da wannan abun, insha Allah Allah zai taimake ta. Kamar yadda na gaya maka, 07038617272, mutum zai iya mana magana sai mu turo masa. In kuma yana da a cikin garin Kano yake, zai iya zuwa cibiyar mu sai mu ɗauki photocopy sai mu bashi ta Hajiya Babba da take Ja'in Line daga ci. To kaga wa'annan su ne sakonnin da muka karɓa ta WhatsApp. Ban sani ba ko za mu ƙara duba wasu ana.
Akwai saƙo na Tirakin Kura Alhaji Tijjani Abdulkadir, Yake cewa fatan alkhairi, Allah ya sa mu dace duniya da lahira, ya albarkaci zuriya, ya ji kan magabata, kuma muna jin wannan daɗin wannan shiri, da fatan Allah ya saka muku da alheri ku masu gabatar da wannan shirin da ma shi kansa gidan rediyon. To Sagir Jega Kawo yake cewa zuwa ga gidan rediyon Arewa, ina jin shirye-shiryenku kuma suna ƙawatar da ni, Allah ya ƙara basira da nisan kwana. To haka dai wannan ya ce muna matuƙar jin daɗin wannan shirin. Shawara ta ga 'yan uwa mata, mu ji tsoron Allah, mu san cewa akwai mutuwa, akwai hisabi. Allah shirya mu bisa tafarki madaidaici. Sako daga Ummu Faruk Tudun Wadar Ɗan Kade. Wannan kuma ya ce a gaskiya shirinku yana ƙara bani nutsuwa saboda yana ƙara gamsar da ni. Ubangiji Allah ƙara muku taraki.
Masu sauraro su sani, Malam Shehu, a shiri na gaba kusan shine zai zama na ƙarshe a cikin Ramadan. To muna son su amsa mana wasu tambayoyi, su tsaya da kunnen su su ji. A cikin shirye-shiryen da muka fara tun daga kan wanda muka yi na corona zuwa wanda za mu yi na ƙarshe, wanda za mu yi akan yara da haƙoƙinsu insha Allah. Wane shiri ne ya fi ƙayatar da mai sauraro? Kuma wani abu ne ya ji a cikin shirin wanda ya amfane shi, wanda ba zai taɓa mantawa ba?
Gaskiya.
Muna son a turo mana a cikin waɗannan hanyoyin da muke karɓar sako. Sannan kuma wani abu ne wanda a cikin shirin nan ya ji wanda bai ji daɗinsa ba, wanda ya ƙona masa rai, ka gane, wanda yake fatan ko yake ba mu shawara lalle ya kamata mu canja kaza, ko gurin gabatar da kaza mu canja kaza, ka gane? Sannan ko bayan sallah, a ra'ayin mai sauraro, yaushe yake ganin wannan shirin ya kamata ya koma bayan sallah kenan? A ringa yin sa kullum kamar yadda muke yi, ko kuma a ringa yin sa mako mako? Sannan kuma wani lokaci ya kamata a ɗauka, ka fahimta? Sannan ya kamata a ringa maimaici? Sannan kuma mai sauraro nan ma mun ƙara bashi dama ya ba mu shawara, shin yana ganin mu ringa gabatar da shirin nan kai tsaye? Sannan kuma ya zamu da sakonnin su? Waya za mu ringa buɗewa suna turo mana, ko kuma kamar yadda suke turo mana ta WhatsApp, suke turo mana ta message, suke turo mana ta wasiƙa? Dalilin da ya sa muka wannan tambayoyin shine saboda mai sauraro ya san cewa asalin wannan shirin Arewa Radio ta fito da shi ne domin shi. Da haka kana da ruwa da tsaki akan shirin, kana da ruwa da tsaki ka faɗa yadda zai kasance, ka ji cewa naka ne, don mu ɗin ma naka ne. Duk da yake wata rana za mu faɗa maka abin da zai faranta maka, ka gane, wata rana za mu faɗa maka abin da zai bakanta maka. Akwai matar da ta ce wallahi tallahi gabaki ɗaya shirin nan sai ta ji kamar dan ita aka yi shi.
Allahu
Tun daga farkon sa har ƙarshen sa kamar da ita aka yi shi. Akwai wanda ya turo sako ya ce shi wannan shirin duk ran da ya zo, idan ana yi akan wani zaka ji daɗi, amma ran da ya fara sakar rafka a kanka, ya ce sai ka ji kamar ka doka rediyon da ƙasa. To kaga wannan alhamdulillah shaida ce mutane suke mana, mu kamar rafka kanmu muke.
Gaskiya ne.
Ka gane? To ina ga Malam Shehu sai mai magana corona inda ragowar lokaci.
Eh, insha Allah malam. Eh.
To kaga corona da yi, Malam Shehu, ga kuma yadda take yanayin ta yake zama. Boss Mustapha da yake jagorantar wancan kwamitin na katta kwana na shugaban kasa ya sanar da maganar sati 2 sassauci da aka ƙara ɗora wa mutanen Kano. Ko kuma ka manta kafin nan ministan lafiya ya yabi Kano, ya ce ai lamura fa sun fara daidaita.
A Kano din?
A Kano.
To fa.
Wata saboda in ka kula irin mace-macen da aka samu a cikin watan April da irin yanayin ita kanta cutar, yadda a ƙasashen waje daga sanda ta kai 100 to fa tafiya take 300, daga 300 ta tafi 900, daga 900 ta tafi dubu kaza. To amma mu Kano ta kai wata ran ma sai a waye gari ba a samu ko ɗaya ba.
To amma ana cewa wai gwajin ne ba a yi a
Eh, to amma Kano ai ta kai 85 ko ta taba kaiwa haka, kuma ta dawo 17 kamar jiya ma. To kaga kawai godiyar da zamu yi Allah shine yadda ake sa ran za ta zama a ƙasashen waje, maganar gaskiya Allah ya hana ta tasiri a garin, ba ta samu irin wannan tasirin ba. Sai yasa ministan lafiya ya ce al'amura fa sun fara daidaita a Kano. Sai dai kuma Garba Shehu fa ya bara jiya.
To fa.
A wani tattauna da gidan rediyon BBC yana magana cewa ba suna tufka ana warwarewa, da alama sassaucin da gwamnatin Kano ta sa na wannan dokar ba su ji daɗin sa ba.
To fa.
Ka san gwamnatin Kano ta ƙara sassauta doka ko?
To a daidai a ranar shi kuma mai girma gwamna zauna, ya yi mitin da wasu malamai, kuma an tattauna yadda ya kamata a bullo da jama'a, har yanzu ma an ƙara kwana guda.
yana can Buhari Za a fita Juma'a da Lahadi da kuma Laraba, shine sabuwar dokar da aka fito da ita.
To an cire Litinin kenan.
An cire Litinin, yanzu an karɓi Juma'a.
To.
An karɓi Juma'a da Laraba da Lahadi.
Da Lahadi.
Kaga kenan za a ba wa musulmai dama su ibada. Za a ba wa kiristoci dama su ibada su. Sannan kuma za a samu damar da za a yi kasuwanci.
To kaga nan gwamnatin Kano zaka ce, ban sani ba, magana Garba Shehun zamu ce ana samun tufka da warwarar, ko magana zamu yi ta cewa lallai baki dai ya ƙi zo ɗaya.
Baki ya ƙi ya zo ɗaya.
Kaga tsakanin gwamnatin tarayya da ragowar jihohi baki ya ƙi zo ɗaya. Mu a nan ɓangaren wannan tebur abinda zamu ce shine alasa haka ya zama alkhairi. Amma abin lura akai shine a irin wannan yanayin da ake cikin irin wannan matsanancin halin, magana gaskiya magana ce ta ya zama duk matakin da za a ɗauka a ringa haɗuwa bai ɗaya ɗauka, kamar ana filin daga ne gurin yaƙi da wannan cutar ta corona. Idan kwamanda zai ba da umarni ya ce a yi kaza, sannan wani ma ya ce a yi kaza, zai zama to baki guda biyu. Shi da abin da Allah yake cewa law kana fi ma aliyatan illallah la fasadata. Da haka jagorancin duniya da a ce alloli biyu ne suke ba da umarni da tuni ta rushe. Da haka ba zai yiwu a ringa bin umarni guda biyu, in wani ya ce a yi gabas, wani ya ce a yi yamma, ko kuma ne ce a je arewa maso gabas. Lallai a samu matsaya in dai so muke mai nasara akan irin wannan yaƙin. Sannan gwamnatin Kano ta yi amfani da hankali, ta yi amfani da tunani, kuma ta duba halin da mutane suke ciki.
Amma malam, baka ganin kaman irin wannan yanayi kaman tufka ce da warwara a yayin da ya zamanto duk an riga kuma an killace mutane don gudun kamuwa da cutar, kuma yanzu an fito da su an ce su je su gwamutsu?
Ai abin da ma za ka la'akari da shi ne sanda aka killace mu cutar bata kai 10 ba, mutane ba su kai 10 ba. Yanzu kuma da aka sake mu aka ce mu ci gaba da mu'amala, cutar ta wuce mutum 800.
To fa.
To kaga ba za ka yi saurin, tunda baka san abin da gwamnati ta hango ba, domin magana gaskiya gwamnoni a wannan lokacin sun samu kansa a tsaka mai wuya. Gaba kura baya sayaki, rana menene rana kuna, ka gane? Sun samu kansa a cikin tsaka mai wuya, rana zafi inuwa kuna, ka fahimce ni? Da haka talakawa suna cikin matsi, suna cikin takura. Sannan ga maganar addini, hatta kai wasu daga cikin malamai da wasu da masu jagorantar addini suna maganar a ba su dama su ci gaba da ibadojinsu. Ga maganar wasu jihohi sun fara fitowa suna cewa sun ba da damar. To wallahi idan gwamna bai da gaske ba a irin wannan yanayin, talakawa za su iya canja mai suna, za su iya sa mai da haka suna cikin tsaka mai wuya da ba yadda za su yi sai sun sassauta. Ka fahimta? Kawai fatan da muke hakan ya zama alkhairi, domin ba za ka yi saurin yabon wannan tsarin ba ka ce ai an yi daidai, ai an yi kaza.
Wato In na fahimta malam, yadda na ga yadda ake ta kai komo a cikin wannan al'amari na annoba, wato shugabanci kansa bala'i ne.
Wallahi tallahi ina zaton da zaka tambayi gwamnonin nan a wani lokaci ne suka fi samun kansu cikin masifa da tashin hankali da abin tausayi, domin a irin wannan lokacin na annoba babu kuɗin shiga, allocation da gwamnatin tarayya take bayarwa yayi ƙasa, harajin da suke karɓa yayi ƙasa, ma'aikatan da suke zuwa suke musu aiki ba sa zuwa su yi musu aiki kuma sai sun biya su albashi. Talakawan da suka ce su zauna a gida sun kasa taimaka musu. Talakawan nan suna surutu, malaman da suke musu addu'a suna jin haushi, sun hana su ba magana fita a je a tare a masallaci a yi sallah. Da haka babu inda gwamnoni za su sa kansu. Gwara gwara fa mu na gaya maka jihar Kano, in kana kallon yadda yanayin namu yake tafiya, zaka gane cewa lallai akwai sanin dattako da sanin aiki akan wallahi ragowar jihohin da zaka ga kwanakin bayan mun ji wata jiha da ake ta zanga zanga ake tawa, kawai sai maka waye gari ana cewa wai da an warke. Kaga wannan kawai Allah da ya sauƙi.
Subhanallah.
To kaga a irin wannan lokacin matakan da gwamnoni suke faɗi sai ka kasa gane, ba za ka yi saurin yabansa ba. Ka fahimta? Sai ka ga result ɗin ya fito. Idan yanzu bayan da an bar mu mun ci gaba da fita ɗin nan a jihar Kano, sai muka ga result ɗin ya ci gaba da tafiya a yadda yake, sai mu gode wa Allah, mu ce matakan sun yi ma'ana. Idan result ɗin mu ya haraba ya sama kuma, abin Allah ya kiyaye, kar Allah ya nuna mana, to sai mu gane cewa fa
ba mi farar dabara ba.
ba mu Farar dabara ba. Domin mu Najeriya kullum za mu ɗauki misali ne da India. Yau muna da yawa, India tana da yawa. Ba ma son bin doka, mutanen India ba sa bin doka. Abu kaɗan zai harzuka mu mu kasa fahimta, har mu zo muna da gima muna doke-doke. Haka India take. Ka fahimta? Lokacin da ya gama rufe India suka yi ta korafi, suka yi ta korafi. Lokacin da aka rufe muka yi ta korafi, abubuwa da yawa mun sharing da India. Sai ya buɗe India, ya ce a ci gaba da noman rayuwa. Ana komawa ciwo ya harba sama, yanzu ya ƙara kulle India sati 2. Ba ma wannan fatan, ba ma fatan Allah ya jarbe mu da irin wannan. Ka fahimce ni? Spain su matsalar su ta harba sama, amma yanzu gashi sun fito sun buɗe, amma fa sun sa sharaɗa, banda Madrid, banda Barcelona a garuruwan da za a buɗe. America suna maganar jigilar jirage za ta fara dawa. Italy su ma yanzu bayan sun sha wahala sun dawo tare da dokoki. Saudi Arabia Za su buɗe harami bayan 4 ga watan sallah, amma kuma an sa wasu irin dokoki wanda zai kasance duk mutumin da zai shiga ma haramin sai an tantance shi. To mu ma yanzu an ce an ba da mu a hannun yan Hisba. To mutane su ji tsoron Allah, su san cewa kuma da cewa annoban nan da gaske ne akwai ta, kuma annoban nan zuwa yanzu ba ta da magani. Kuma ta kashe mutane a Kano ma, ta kashe sama da mutum 30. Ciwon nan ya kama sama da mutum 800. Akwai ta da gaske ne. Kuma yau a duniya an yarda cewa babu abin da yake maganin ciwon nan sai abu guda huɗu. Abu na farko, killace kai, killace kai. Abu na biyu shine idan fita ta kama a sanya takunkumi. In fita ta kama a sanya takunkumi. Da haka wanda za su tafi masallaci ba ma sai an matsanta musu ba, ko wanda za su tafi ɗakin bautar su ba fa sai an matsa musu ba, wanda za su tafi kasuwa ba sai an matsa musu ba. Tsare kai ta yi Allah kiwo, iji Bahaushe. Da haka a tabbatar an sa wannan takunkuman. Sannan abu na uku da yake maganin wannan ciwon shine kauracewa cunkoso. Duk wani abu da zai zama cunkoso, ka iya bakin ƙoƙarin ka, ba sai wani ya gaya maka ba, ka tsallake shi, ka nesa da shi. Sannan abu na ƙarshe na huɗu da yake maganin annoban nan shine ɗaukan matakan tsafta, tsafta, tsafta. Addinin mu ya ce mana annazafatu minal iman. Lalle mu kasance a cikin tsafta a kowane lokaci. Me kake so ka ce ɗazu?
Na ce inda za ka san wataƙila mutane suna yin wasu abubuwan saboda son zuciya. A kwanaki da muka yi maganar akwai makabartar da muka gani an kawo wata mata mai corona za a binne, mutane suka fara rigima a kai. To mala, a cikin waɗanda suke rigima, ni na san akwai wanda yake ƙaryata, yake cewa babu corona.
Kuma ya zo yana rigima.
Amma yanzu da aka kaga kuma za a binne a makabartar kusa da shi, yana rigima don me za a kawo musu mai corona. To kaga ashe mutane wani abin duk da gangan suke yi.
Allah ya sauke. To minista agaji ta zo Kano, ta kawo kayan abinci da ta yi alkawarin za ta kawo. To amma abin da ya ji hankalin mu a wannan zaman, a wannan zuwan da ta yi magana wannan biliyan 15 ɗin, ta ce wai ana nan ana tattaunawa. Ni sai nake ganin kamar da tufka da warwara. Femi Adesina yi magana ba za su ba da kuɗin nan ba kwanakin baya ko? Yanzu minista ta ce ana nan ana tattaunawa. Me ruwan minista da magana biliyan 15? Haƙƙinta ne ita fa. Magana ta ce tana ba mutane 20,000, tana ba mutane 15,000. Duk abin da take kashewa ko take ɗauka ta tafi jiha, gari gari, baya wuce naira biliyan 2. To waye kawo wannan magana? Ta faɗa ne don ta kwantar da gwamnatin mu hankali, ko ta faɗa ne don ta sassauta wani abu haka daban? Da haka ne ina ganin kar a yi siyasa. Bahaushe yana cewa dama in babba laifin babbar ruwa
laifin yaro
yaro kiwa. Wataƙila da a ce gwamnatin tarayya tun asali sun saurari gwamna da irin kukan da yake musu, da duk ba a zo wannan magana ba ma, da duk ba a zo nan gun ba ma, da duk wani mataki
da ba na jin jihar Legas an yi wannan tataɓurzar kafin su
duk ba su ba duk abin da suke so, duk abin da suke so a can ana yi musu.
An ba su.
Kuma sannan ga wahalar da ake shiga, ga magana aloki, ga magana kuɗi yayi ƙasa, ga magana babu haraji, ga maganar yadda mutane suke ta karewa, ga maganar yadda ake ta buɗe wannan santocin. Da haka wataƙila da sun ba gwamnatin Kano kuɗi ma, ba zai yi ma su zo su ce za su yi kaza gwamnatin Kano ita ma
Wataƙila ma mu kanmu Allah ya taimake mu ne saboda wasu daga cikin attajiranmu sun tallafa wa gwamnati.
A da muna ruwa fa. Kuma duk da haka man shi yanzu akwai wani dan uwana da ya ce min wallahi ya da asuba ya zo ya ga yan mata suna bara, suna neman abincin sahur.
Subhanallah.
Ba fa almajiran nan da aka rara aka ce su tafi ba.
A gaskiya shi wajibi ne mu ma mu kira da gwamnatin tarayya ta waiwayi kanan nan A yi abin da ya kamata.
'Yan mata ba. Yan mata fa suna bara, suna neman abincin da za su yi sahur a garin nan, ya gansu sun ci za su ci, sannan za su tafi su kai iyayensu. To yanzu da muke magana wannan lamari ya lalace da maganar rashin tarbiyyar nan, a wani lokacin me kake tunanin ba zai iya faruwa ba, tunda daga baki ɗayansu yan mata ne?
Gaskiya ne.
Wani irin abu ne wanda kake tunanin ba zai iya faruwa ba? Mana magana a koma ga Allah, a rungumi Qur'ani, a yi karatu, ai wane ne, me kake tunanin ba zai iya faruwa ba? Sannan mutane har yanzu, Malam Shehu, suna nan wasu akan bakansu, saboda yanzu wannan abin da gwamnati ta yi fa kawai na sassauta mutane na su je sallah, ake magana za a je idi, shine fa mutane suka dan fara sassautuwa. Amma da wasu kawai wani ya turo mana sako ya ce shi fa ya san fa corona nan gaskiya ce, amma wai dan ya ba gwamnati haushi yake cewa ƙarya ne. Na ce to wannan ai kaga borin tukunya ya zama na banza kenan, tunda in ta jikinta take batawa. Adamu Dan Juma bakin wafa ya ce mai kira ga Hisba, tunda yanzu damar ta zo hannunsu, su ma su yi wa Allah su ga cewa sun tsaya akan wannan dokoki da ka'idojin da aka ce a buɗa, na kada a manne da juna, na a wanke hannu, na a sa
To amma ni fa ina da ta cewa fa akan maganar Iya jami'an Hizba kawai za a ɗora wa wannan nauyin?
Wai saboda magana addini ce sai aka ce su jagoranta.
To idan magana addini ne, to amma kuma an san yadda mutanenmu suke da taurin kai da bijirewa doka.
Gaskiya ne.
Tunda har mai girma gwamna ya yi iya ƙoƙarinsa wajen sassautawa al'umma da ƙoƙarin neman yadda za a yi dai al'umma su daina irin maganganun da suke yi. To fa magana ta gaskiya, batun kuma a fito a ce ka saka takunkumin baki, ka ɗauki duk wasu matakai na kariya waɗanda za su taimaka ma, to wannan fa gaskiya, magana ta gaskiya, sai gwamnati ta tashi tsaye.
Sai mutane kuma sun yi, saboda mutane su fahimci cewa yanzu wannan sassaucin da aka yi musu, idan suka bi wannan dokokin, ciwon nan ya tsaya bai yaɗu ba, to fa mun nuna kurciya baka, dole gwamnati ta sake mu ragowar kwanaki mu ci gaba da rayuwar mu, domin mun nuna cewa za mu iya bin doka.
Gaskiya ne.
Irin abin da Rwanda ta yi, irin abin da Ghana ta yi, irin abin da Nijar ta yi.
Amma idan muka ƙi bi, dole gwamnati ta zo ta ƙara tunanin cewa bari ta ƙara kulle mu.
Yanzu Nijar fa 1 ga wata za su koma makaranta. Nijar fa 1 ga wata za su koma makaranta. To kaga idan har muka yadda muka bi wannan dokar, muka gane kamar yadda za mu kwana a net gidan sauro,
Malam, tun farko da mun yadda da dukkanin ƙa'idojin da aka ɗora, da tuni watakila cutar nan ta zama labari.
Ah, to me nake gaya maka? Na gaya maka yau idan mutanen mu suka yadda kamar yadda zaka sa net ɗin sauro, haka zaka sa takunkuma nan, duk ɗaya ne. Ba ma wanda ya sa takunkuma a ringa dariya ana nuna shi ana wai kun ga ya sa.
Ko jiya ina ganin wani yana ta faɗa, ni wallahi ba zan sa mask ɗin nan ba.
To.
Ka sa numfashinka yana kaza kaza waye, sai ma corona ta je ta kama ka sakamakon.
Wani ma ya ce wa shi wallahi da ya ga mutum da shi tsoron sa yake ji, zato yake shine mai corona. Da haka ka gane ba kowane ma shirme za mu zo mu tattauna a teburan nan ba na mutanen mu. Saboda wani abin in kai zaka gane tsabagin jahilci ne da rashin wayewa da rashin sanin rayuwa da kuma rashin sanin halin da duniya ma take ciki.
Gaskiya ne.
To mutanen mu su gane cewa fa yanzu an wuce wannan karnin. Kamar yadda na faɗa a wani shiri, ba mai karyata corona a irin wannan lokacin sai wanda yake karyata fitowar rana lokacin sallah azhar.
Gaskiya.
Saboda ta zama tarwai, ta kashe ta abin da Muhammadu Buhari ya gaya wa gwamnoni. Ta wannan ciwon ya fi ƙarfin ilimi, ya fi ƙarfin wayewa, ya fi ƙarfin kimiyya, domin duk ya fi ƙarfin tattalin arziki, domin duk ƙasashen da suke takama da shi ga ciwon can ya je musu illa.
To kaji.
Da haka mutanen mu su tsaya su fahimci rayuwa, wa'annan dokokin su bi su. Ciwon nan ya kasa.
Amma kana ta maganar da gangan aka kirkiro shi, to waɗanda kake cewa sun kirkiro shi yanzu sun a durƙushe suke.
Ha, ba wanda yake asara irin su.
Sakamakon ciwon.
Da haka magana ce ta yanzu.
Dan me ba za ka buƙaci?
Mutanen Kano muna ƙara gaya musu da babban murya su bi dokokin nan na nisanta, na rashin cunkoso, na rufe fuska, na wanke hannu da tsafta da nisanta. Domin me? Domin wannan ciwon idan muka ɗauki wannan dokar a haka, Malam Shehu, wallahi tallahi gwamnati za ta sake mu mu ci gaba da walwalan mu. Idan muka bijire wannan dokar, ciwon nan yayi sama, aka ƙara kora mu ɗaki aka kulle mu, wallahi kan mu zargi kowa sai kanmu. Wannan abin ba shi muke fata ba.
Kuma duk ihun da za ka yi ba mai saurara ka.
Gwamnatin tarayya ma tana jan haushin abin da
Tunda mai mulkin kaya ba zai so
ka kalli gwamnatin tarayya ma, wannan abin da gwamna ya fa neman yadda mu yake, gwamnatin tarayya ba ma jin daɗin abin da ta yake ba, ba goyon bayan su muke ba, ka gane. Domin wannan teburin an sani kawai gaskiya ta zo muna tsage ta ne. Masu sauraro, kar su manta da saƙon da muka ce za su turo mana a WhatsApp a 07038617272. Daga ƙarshe muna jinjina wa jami'ar kimiyya ta Wudil, domin su ma sun fito da abin wanke hannu mai aiki da hasken rana, sun fito da abin gwajin zafin jiki mai aiki da hasken rana. Kaga sun bi yan uwarsu jami'ar Bayero kenan. Muna jiran wannan makarantar ita ma mai ta masuli ita ma ta yi nata, muna jiran Legal maga ta yi nata, muna jiran FCE ta yi nata, muna jiran makarantun science na Kano, kowa ya kirkiro, domin a yanzu ne za mu gane cewa kuɗin da ake kashewa da lokacin da ake bata akan harkar ilimi yana tasiri ko baya tasiri.
Gaskiya ne. Kuma karatun ana fahimtar sa, ba kawai asara ake yi.
Assalamu alaikum Yawwa. Sannan masu harkar waya su kirkiro mana application wanda kana dannawa inda zafin jikinka zai ɗauka, zai tabbatar kana da corona. Ka fahimta? Dan wayannan masu harkar sanin kwamfuta irin ku za ku zo
To na fara tattauna da wasu abokai na mu ga ya za a yi a kullo da manhajar.
su kirkiro mana, a kirkiro mana da Eh, a kirkiro mana da manhaja.
To alhamdulillah, masu saurare za a iya aiko mana da saƙonni banda kira. Akwai 09045412661. Zan maimaita, 09045412661. Wannan ita ce lambar da za a aiko mana da saƙon karta kwana. Mai saurare, a nan muka kawo wannan ƙarshen wannan shiri namu na Dauɗar Gora. Shirin da kan tattauna akan al'amuran da suka shafi zamantakewa, matsalolin al'umma da ma yadda za a ba a warware su domin amfanin kowa da kowa. A madadin Ibrahim Mu'azzam Sanata da kuma Bashir Sarki da kan tace ya kuma sada mu da ku, ni Shehu Bala Kabara nake cewa a huta lafiya.
Ko yalla ya jama'a kuna lura kuwa, yau gashi al'adar mu an juya ta, manyan abubuwa masu kyau da muke da su.
Tun zamanin da yanzu an lalata, tun zamanin da nasara da ya bayyana, sha'anin mu al'adar mu sun rushe ta, kuma ga abubba wanda ba su da kyan gani sun auku sun wuce ma a dai lasafta. In ‘'yarsu ta yaji a da a gidan miji, tun kan aje bi kwanta sun mai data, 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 data.